أو ما ملكت أيمانكم.
A sai dai kuma abin da wato daman ku ya mallaka lokacin da ake yin kuyangi, in ji Allah.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wannan shine yafi kusa wato da yin adalci da kuma bin dokokin Allah.
الرجال قوامون على النساء.
Ayya, ku mata ku sani, mazajen nan, ku da kuke Europe ko kuke Asia ko kuke America ko kuke ƙasar Larabawa ko kuke Najeriya, ku sani fa mazajen nan fa Allah ne ya faɗa su suke da rinjayi akan mata.
بما فضل الله بعضهم على بعض.
Ko kun yadda ko ba ku yadda ba, ko da kuna yin taimakekeniya, kina aikin gwamnati kina taimakon mijinki, ko da kina aikin wato kasuwanci, kina kasuwanci kina taimakon mijinki, kuna yi ba ni gishiri in baki manda, ke ki biya kuɗin yara makaranta, shi kuma ya yi cefene ko kuma ya saya muku kayan sallah, ke ki shopping ɗin kayan Ramadana. Allah ya ce mu dai mu muka faɗa muku, mu muka fifita maza akan mata.
بما فضل الله بعضهم على بعض.
Ayin ba ku gane wannan ba, miji shi ke da ikon takarda, shi ke da izinin saki. Mata duk inda ta kai da kuɗinta ba ta cewa na sake ka. Ko ta ce na sake ka a abun nan officially, wato a gwamnati, mata abun nan a addinance, ko ta ce na sake ka, in an zo magana da addini da ilimi da shari'a, to miji ne ke da hanko o wodi ɓoggol mai, hanko o jogi ɓoggol mai, saboda mutanen Senegal da Kamaru. Saboda haka gorko mai mijin ne shi ke riƙe da igiyan aure. Don kuɗinki, don mulkinki, baki cewa kin sake shi, sai dai ki mishi barazana da masu, tunda kina da mulki, ko ki mishi barazana da kuɗi ya kwashe kayansa a Ghana must go. Amma in dai a doka ne, a dokance, a rubutance, a addinance, miji ne shine yake da izinin saki. Da wannan ne malamai suka ce uwa yanzu ya wato surkuwa ba ta da hurumin da za ta ce na sake ki, wato ta saki yar mata, ta saki wato wanda ɗanta yake aure, ita uwar ɗan ta ce na sake ta, ga sakin, ta rubuta kawai ta ce na saka. Ba bai yiwa, ba ta ba a shari'a. Amma za ta iya bashi umarni ya sa ta sake ta saki wannan, ya saki wannan yarinya. Kun gane? Amma suka ce uba yana da hurumin da zai ce dole ɗa ya saki mata, ya saka, ya saka. Suka ce fiƙihun abin da yake cikin wannan, uwa idan mace ne nan da nan tana hasala, za ta riƙa cewa a saka, a saka, zai yi yawa. Amma uban miji yana wahalar gaske kafin ya ba ma ɗan shi izini ya saka. Har in uba ya ba ma ɗansa izini ya saka, abun ya ci tura. Ya ce ga misalai ɗaya. Wata rana Saidina Abubakar yana da ɗa. Ɗan sannan ya auri wata Balarabiya kyakkyawa, Baƙureshiya kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa, doguwa, full option, fara, ga farin ido, ga dogon gashi, ga kaza, ga takalmi kafanta bai wuce size 39 ba, ƙaramin kafa kenan, kafa da ake so. Saboda haka bakinta kamar ita ta yi komai, ta yi full option, in aka ce full option in ji 'yan gayu. Saboda haka wannan matan sai a tsaya ana dalin, ana soyayya, sai ta saka wannan yaro ɗan Sayidina Abubakar nan yana lettin zuwa masallaci. Wata rana ba zai samu sallah da wuri ba, yana zuwa a letti yake zuwa, ba wai baya zuwa ba ne, yana zuwa amma yana zuwa letti. Kun gane? Sayyidina Abubakar ya gani ya lura, ya ce kai, wannan za ta halakar da wannan yaro, kai kai, sake ta. Sai Sayyidina Abubakar ya bashi wannan umarni, ya ce lahira matan da za ta hana ka ka samu rahaman Allah, ba zan yadda ka zauna da ita ba, sake ta, don ba za ka samu rahaman Allah ba in ka ci gaba da wannan. Kawai shikenan, bai ce wata wata ba, ya danna ya sake ta. Wato tarihin ku bi ne, za ku ji labari akan wannan tarihin, zai muku amfani. Amma ni yanzu ba zan faɗa ba, ina son irga muku ne. Haka nan an samu labari daga Annabi Ismail, ya auri wata ƙabila daga cikin ƙabilar Jurham, Jurhamawa, wanda suka yi maƙwabtaka wato da Nana Hajara, Bakibɗiya ne, ita ma 'yar sarki ce. An kamo ta daga fursunan yaƙi, aka kawo mata masarkin wato Misira. Sarkin Misira Saratu sun biyo wurin sun yi saboda ana fari. Annabi Ibrahim ya san wato ƙasan Afirka lokacin ba a fari, sai ya ce bari mu zo da dabbobinmu, mu zo mu zauna mu yi kiwo na shekara guda mu ci rani. Ya zo bari ya ci rani, wani mai kewayawa dogarin sarkin Misra a wancan lokaci sai ya ganta, ya ce to tunda ita Saratu ba ƙabila ba ce mutanen Kibɗawa, kun ga za ta zama kyanta daban ne.